Zalamna anfusana. Faɗin shi da ya ce ya Allah mun zalunci kawunanmu, in ba gafarta mana ba baka ji kanmu ba za mu zama, har zuwa dai ƙarshen aya. Wannan kalma na mun zalunci kawunanmu ya nuna nadama, ya nuna cewa ya san yi laifi, an ce kar ya ci kuma ya ci. Don haka duk abin da ya biyo baya ba zai zargi kowa ba. To shi yasa ya gane cewa ya zalunci kanshi. Don haka duk mai saɓo ya zalunci kanshi ne, saboda fa'idan na dawo mishi ne in yayi da'a, in kuma yin da'a cutarwar na dawo mishi ne. Don haka ya cuci kanshi ko ya zalunci kanshi duk wanda ya aikata sabo. Kowane irin laifi ko mutum yi, kanshi yake dawo ma cutarwa. Shi yasa mutum in yana sabo daidai yake da yana cutan kanshi. Har zuwa ƙarshen aya. Fa tarafa bi zambihi, a nan ne Adam ya ikrari da laifin shi, ya ikrari cewa lallai yayi laifi. Wa sa'ala Allah maghfiratahu, ya roki Allah ya gafarta mishi. Fataba Allahu alaihi, sai Allah ya karɓi tuban shi. Wa rahimahu, sannan ya rahamshe shi. Innahu huwa tawwab, shine wanda yake mai karɓan tuba, liman taba ilaihi wa ana, ga duk wanda ya tuba gare shi kuma ya maida al'amari gare shi. In mutum ya tuba ya maida al'amari, Allah zai karɓi wannan tuba. Mun ji hadisin nan na mai kashe mutum 99, yana da cutan kisa. In ya ga wannan ya kashe, in ya ga wuri ya ba shi dama kawai ya kashe. Cuta ce a jiki wani lokaci ta kisan nan, ba wai sai da dalili ba. Wasu suna da wannan cutar. Sai ya tunanin tuba, ya nemi wanda ya fi kowa ilimi a ƙasa. Aka ce ga wani mai ibada, ba a kai shi mai ilimi ba, sai a kai shi wurin mai ibada. Mai ibada ya ji girman laifin shi, ce Allah ba zai taɓa yafe maka ba. Mai ibada ya ba da fatawa ne da atifa. Duk masu ibada suna ba da fatawa ne da atifa. Masu kishin addini babu ilimi su ma suna ba da fatawa ne da atifa. Sai su ga girman laifi, su ga girman Allah an mai kaza, sai su ce ai shikenan, sai su su kwatanta in su ne fa ya za su yi, da atifa, amma ba da ilimi ba. Don haka shi sai ya kashe shi, ya kashe 100. Ga mai ba da fatawan ma gaba ɗaya ya kashe shi, tunda ya gama ba za a ba shi abin da yake so ba. Bayan wani lokaci kuma zuciya tana ta so ta tuba, ta dawo tana neman kuma mai ilimi dai. Sai aka kai shi wurin mai ilimi wannan kara. Sai mai ilimi ya ce dukka wa zai shiga tsakanin bawa da ubangijin shi? Ai babu, ba wanda zai iya shiga tsakanin Allah mahalicci da kuma mutane wanda ya halitta ko ta halittun da ya yi. Allah ya buɗe ƙofar tuba tana nan har zuwa lokacin da rana da take fitowa daga nan za ta koma ta fito daga nan. Zamanin zai zo, wannan lokaci an rufe ƙofar tuba, babu dama kuma. Duk wanda yake da rai a lokacin, dama sa'a ba ta tsayuwa sai akan ashiraran mutane. Ba ambaton Allah sam a duniya, saboda laifi ya kai inda ya kai, har ma ba su ganin shi wani abu. Ci gaba ne na duniya ya kai su ganin Allahu alamu. Wayewa ne, shakuɗewan mutane ne, har ana gani ambaton Allah wannan ba abin yi ba ne, don haka ba a ambaton Allah. To a irinsu ne sa'a za ta tsayu. To an rufe ƙofar tuba shine rana ta fito daga inda take faɗuwa, daga nan babu sauran tuba kuma. Duk wanda yake duniya shikenan tashi ta same shi. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare. Wannan lokaci yana da ɗaura, yana da wato wahala. An faɗi siffofin shi cikin hadisai masu yawan gaske, abubuwan da za su faru a lokacin, wato wannan bayan zuwan Isa alaihi salam, bayan zuwan Mahdi, bayan faɗan Yajuju wa Majuju da aka yi da sauransu, duka daga baya ne za a koma wannan kuma shikenan sa'a ta tsayin musu. Amma dai duk wanda ya tuba Allah zai karɓi tuban shi a yanzu. Don haka wannan ya tuba, sai malam ya ce ka kama hanya ka tafi wani gari mai kyau. Duk wanda ka gani a garin bautan Allah ya so yi. Duk wanda ka gani a garin bautan Allah ya so yi, akwai masu bauta. Ka koma can kai ta bautan Allah tare da su har mutuwa ta zo maka. Amma nan garin da kake sabo ka bashi. Shi yasa wasu malamai suka ce babu tuba in baka canza abokai ba, babu tuba in baka canza gari ba, babu tuba in baka canza unguwa ba. Saboda mutane da suka yi tasiri kanka ga saban suna nan. To akwai yiwuwan su motsa maka wannan abu na jikinka da yake sa ka wancan saban kuma ka aikata. To amma in ka canza su, Tare da canza abokai na da wuya, amma za ka kalli zaman wuta ya fi wuya, sai ka canza su, shi zai fi maka sauƙi. Domin in ka zauna da su za su rinjaye ka wata ramfa. Akwai wani bawan Allah cikin mutane wanda yake ba da labarin rayuwar shi, mutumin kirki mai addini, amma kuma abokai sun rinjaye shi wurin shaye-shayen ƙwaya. Sai ya yi dabara ya ta maza ya rabu da su, ya kasance cikin mutanen kirki wanda ba su shaye-shayen komai. Bayan kwana biyu kuma sai ya koma, sai kuma ya ƙara dabaru ya kuma dawo, bayan kwana biyu ya koma. To wa ya sanar da irin wannan ya a wane yanayi mutuwa za ta riske shi? Idan mutuwa ta riske shi cikin waɗancan abokan kuma yana shaye-shayen shi, zai tashi ranar alƙiyama a matsayin mashayi ne. Amma yana sa rai a zuci wani lokaci zai zo da zai daina. To in lokacin bai zo ba fa mutuwa ta riske shi. To shi yasa akwai haɗari irin wannan. Dole ne mutum ya rabu da abokai. Za a ce kana rabuwa da mutane, kana raba kan mutane. Wannan haka aka gaya wa dukkan annabawa. Raba kan mutane kashi biyu ne, akwai mazmum akwai Mahmud. Annabawa sun yi Mahmud din ne, wato abin yaban, akwai kuma na zargi. Ka zo da annamimanci tsakanin wannan da wannan, ka raba tsakaninsu, wannan abin zargi ne, laifi ne yin haka. Kuma yana daga cikin abin da yake kawo azaban kabari. Ko mutum ya mutu musulmi zai kawo mai azaban kabari. Annamimanci babban laifi ne. Allah ya ce shin ɗayanku na so an ya akula lahama akhihi maitan fakarihtumuhu, ɗayanku ya ci naman ɗan uwan shi ya mutu a bashi naman ya ci, to shine giba. Don haka wannan raba kan mutane ta wannan ɗabi'an abin zargi ne, ko me yi akwai tsoron shiga wuta. Allah ya tsare mu. Amma raba kan mutane irin wanda annabawa suka yi, dan duka su an zarge su da raba kan mutane tsakanin uwa da ɗa, tsakanin shugabanni da talakawa, tsakanin aboki da aboki, duka an samu wannan rabuwa saboda an samu mutane ne cikin laifi, sai ka nuna musu su daina laifi su yi daidai. To wanda ya daina laifin, abokan za su ci gaba da neman shi, zo mu ci gaba. Shi kuma nan sai ya ce a'a, lakum dinukum waliya din, ba ni ba aikin ku kuma. To a nan sun rabu, da kansu ɗaya, suna harkoki tare. To yanzu kuma wannan ya ce da'a kawai zai yi ma Allah hidima, ba zai yi wannan aikin na da na saƙo ba. To an raba su, amma wannan rabo ne na yabo. Irin shi ne annabawa suka yi, kuma irin shi dukkanin mai wa'azi na sunna yake yi. Raba kan mutane ne a laifi, ku rabu da masu saƙo, shine ma'anan shi. Ku rabu da masu saƙo, wanda yake saƙo bai tsaya akan hanya ba, ka rabu da shi. Me yasa? Ranar alkiyama an gaya mana me zai faru tsakanin abokan da suka ƙi rabuwa, kuma ɗaya na jan shiga saƙo. Za a ce ya wailata laitani lam attakhis fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani. Ya kai tona, Allah kada ka samu faɗi wannan. Ya kai tona, kamar yadda ya zo cikin hadisin, dama dai da ya zo cikin ayan kai, dama dai ban riƙiwa ne ya zamo min aboki ba. Ya laitani lam attakhiz fulanan khalila, dama ban riƙiwa ne ya zamo min aboki ba. Laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani, ya batar da ni daga gaskiya bayan da gaskiya ta zo mini. To kaga wannan yana nuna laifi ne babba a ce ka ƙi rabuwa da abokai wanda suke mutanen sabo, domin da yiwuwan su rinjaye ka, tunda kai mutum ne. Mutum akwai yiwuwan a rinjaye shi, shi mutum bai da tabbas. Zai yi ka gan shi yau a nan, gobe ka gan shi a can, gwargwadon yadda zuruf ya zo mishi. Shi yasa Allah da ya halicci mutum yake gaya mishi cewa wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayr. In kaga wanda suke ma ayoyin mu karan tsaye, suna sabo, suna gitta, suna laifi, suna abin da suka so, su saba ma aya, to Allah sai ce fa'arid anhum, kau da kanka daga wurinsu. Ma'anan kau da kai, ba ka ba su, babu zama tare, babu irin wannan hirar. Fa'arid anhum ta yaqudu fi hadithin ghairi, har sai sun tuba, sun canza, sun daina irin wannan abu na yi ma'ayoyin Allah karan tsaye.
To sai ka ci gaba da su. Shi wanda ya halicce ka, ya halicci zuciyanka da tasu, yake gaya maka ga mafita. Amma wannan mafitan ba ta da daɗi wurin mutane, musamman masu saɓan, saboda za su ga daga gare su ake kwashe mutane. Kana rage musu yawan mutane, kana rage musu yawan mabiya, kana rage musu abokan jin daɗi na harka. Don haka dole ne su yi adawa da kai. To irin wannan rabuwa na da kyau, shine rabuwa abin yabo. Amma rabuwa na tsegumi, rabuwa na abin duniya, rabuwa na jam'iyyar siyasa ta raba ku, wannan da abin duniya ne. Fati ta raba ku, don haka rabuwa ne na duniya, babu alaƙar son Allah ciki ko manzo. Wannan duka abin zargi ne. Wani abu na duniya ya raba ku, ko ƙabila, wannan ƙabilar shi kaza, wannan ƙabilar shi kaza, don haka kana ƙin shi don ƙabila, wannan duka rabuwa ne na duniya. Amma rabuwa na neman lahira, wannan abin yabo ne, kuma umarni ne da Allah madaukakin sarki ya yi da hakan, don haka shi ba laifi ba ne. To wannan tuba ba ta tabbata har sai ka rabu da waɗanda suke motsa ka ga laifin. Shi yasa wannan mutum aka ce ya tafi can garin da ake bautan Allah kawai, ya je can ya zauna da su, nan ne tubar shi za ta tabbata. To yana cikin tafiya zo tsakiyar hanya sai Allah ya ɗauki ran shi kuma. Shi bai kai ga garin ba, amma kuma gashi a hanya yayi niyya ya bar garin nan ya tafi. Tsakiyar hanya sai kuma ya mutu. Kun ga yana nuna mana saurin tuba, ba wanda ya san yaushe ne mutuwa za ta riske shi. Mala'iku kuma suka zo duka biyu, na rahama suka zo, na azaba suka zo. Haka Allah ya so ya faru. Annabi sassan yake gaya mana a hadisi mai inganci na Bukhari da Muslim. Wannan su ce nasu ne, wannan su ce nasu ne. Sai Allah ya sanya su yi sulhu tsakaninsu. Ga wani mala'ika ya zo cikin suran ɗan adam, ya ce ku auna ku gani ina ya fi kusa. In ya fi kusa da garin saɓo, ‘yan wuta su ɗauke shi, wato mala'ikun wuta. In kuma ya fi kusa da garin ɗa'a, mala'ikun rahama su ɗauke shi. Da aka auna sai aka ga ta ƙirjin shi kawai ya faɗi ta can gefen garin da zai tafi. Wato ya ɗan rinjaye da kaɗan, kawai da ƙirjin shi ya rinjaye lokacin faɗuwan shi ya tafi can kaɗan. Da wannan sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi. Ga shi dai a duniya kowa bai san shi da alheri ba, kamar yadda mala'ikun azaba suka faɗa, suka ce ba su ga alheri ko ɗaya ba a tare da shi sai sharri. Amma kuma lokacin mutuwa sai ga shi ya mutu kuma ya shiga aljanna. Shi yasa wannan hadisin yana tada ma duk mumini hankali kullum, yana sa kowa ya ji tsoro cewa babu ɗagawa a cikin addini, ba wani kai wane ne. Mutum zai ta aiki irin na 'yan aljanna sai ya zo gab da mutuwan shi bai fi zira'i ɗaya ba, sai ya aikata aiki irin na 'yan wuta sai ya mutu ya shiga wuta. Haka kuma akasi, mutum shi ma ya ta aiki irin na 'yan wuta hatta ma ya kunu bainahu bainaha illa zira'un fa ya'mal bi amali ahli aljanna fa yadkhulaha. Gab da mutuwa kamar yadda wannan mutumin yayi, sai ya aiki kuma na 'yan aljanna, shine tuban da yayi, sai shiga aljanna. Amma duk mutane sun san shi a sharari. Shi yasa ba a ma mutum hukunci da sakamakon shi a lahira har sai in nassi ne ya faɗa. Kamar Abu Lahab, kamar Fir'auna, waɗannan tabbas ne yan wuta ne su waɗannan, da ire-iren waɗannan da nassi ya gaya mana. Waɗanda kuma aka gaya mana yan aljanna ne, kamar waɗannan guda 10 nan, da waɗanda ma ba su ciki irin su Bilal, amma hadisi ya faɗa an gan su cikin aljanna. Waɗannan nassi ya faɗa yan aljanna ne, to su suna can aljanna. Amma duk wanda nassi bai ce komai a kan shi ba, ba ka da dama ka ce ga inda yake yanzu, ba dama. Ko da a wurin yaƙi ku aka kashe shi, yaƙin musulunci, ba ka da daman ka ce yana aljanna. Saboda Imam Bukhari ya yi babi yake cewa la yuqalu li fulani shahid, ba a cewa kowa shahidi, sai dai a ce shahidi ne muke fata, in Allah ya so muna fatan shahidi ne, ya mutu shahidi, muna fatan haka, sai ka faɗi wannan. Amma ba a yanke mu mutum a cewa yana aljanna, domin akwai waɗanda an kashe su wurin yaƙin amma annabi ya ce suna wuta, saboda wani abu da suka yi kamar na satan ganima kafin a raba, ko kuma mutum ya kashe kanshi, ko wani abu irin wannan. Ga wani da Ahmad ya ruwaito hadisi, mutum uku da za a fara zuba su wuta.
Ita kanta wutan ma so mataɓin da za a bata mutum uku ne cikin.